بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu yi majalisi na 20 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi. Kafin mu fara karatun, za mu amsa tambayoyi da kuka rubuto. Yau insha Allahu za mu tashi Suratul Ankabut, sura ta 29 a cikin surorin Alkur'ani. Tambayoyi da aka turo, akwai wannan tambayar da ake yawan yi a dangane da mata masu al'ada. Mata masu al'ada suna zuwa masallaci lokacin tarawih da lokacin tahajjud. To kuma a waɗansu suna shiga sahu, amma ba a yin sallah tare da su. To kuma wannan shiga sahu ɗin yana sanya ma waɗanda su suke yin sallah suna jin wata takura. To a bayani akan wannan shine, ita mace mai al'ada ita akan kanta ba najasa bace. Saboda haka dan ta shigo sahu ta taɓa wadda take mai mara al'ada mai yin sallah, ba za ta ɓata mata alwala ba, kuma ba za ta sa sallata ta ƙi karɓuwa ba. Sai dai ita kuma wadda take al'adar ta zo ta shiga cikin sahu, ta saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da mata masu al'ada, yayin da ya ce su ma su fito su je sallar idi. Dan da ya ce musu su fito su je sallar idi domin su halarci addu'ar da ake yi, wal yashhadna da'watan muslimi, su halarci addu'ar musulmi, sai ya ce wal ya'tazilna al musalla, wato su kauce daga inda ake sallah, wato su ware daga baya, kasu ma'ana kar su shiga cikin sahu. Saboda haka mata da suke yin al'ada wanda suke kwaɗayin su zo wajen da ake yin addu'a ta sallah, duk ɗan dai ba za su shiga masallaci ba, amma kamar haraba ta masallaci za su iya tsayawa a ciki. To amma su keɓance daga inda zai zamanto ba su shiga cikin sahun sallah ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ce in sun zo sallar idi su yi, ya kwaɗaitar da su kan zuwa saboda su halarci addu'ar da ake yi. To amma kuma ya ce wal ya'tazilna musalla. Abu na biyu dangane da mata masu al'ada, wanda shi ma tambaya tana yawaita a kai, shine hukuncin karatun Alkur'ani ga mace mai al'ada. Hukuncin karatun Alkur'ani ga mace mai al'ada, wato karatun tilawa. Kama alal misali, tana so ta yi sauka a cikin watan Ramadan, sauka ɗaya ko biyu ko uku, sai al'ada ta zo mata. To za ta daina tilawa ne kamar yadda yake shine kaulin da yawa daga cikin malamai, ko yaya za ta yi? To wannan matsala matsala ce da malamai suka saba. Ra'ayi biyu ne na malamai. Mafiya yawan malamai sun ce mace mai al'ada ba za ta yi tilawar Alkur'ani ba. Wannan shine mazhabar Shafi'iyya, shine mazhabar Hanafiya, kuma shine ma mazhaba a mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, mazhabar sa kenan, kuma riwaya a mazhabar Malik. Kauli na biyu shine cewa za ta yi karatun Alkur'ani. Wannan shi aka ruwaito, ita ce riwayar Ibn al-Qasim daga Malik. Saboda haka riwaya ce a mazhabar Malik, kuma ita ce riwaya ce a mazhabar Ahmad, kuma shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kuma da yawa daga cikin malaman wannan zamani kamar su Sheikh bin Baz da Sheikh Muhammad Salih ibn al-Uthaymin, duk shine zaɓin su cewa mace mai al'ada za ta yi karatun Alkur'ani. Sun bambance tsakaninta da mai janaba. Mai janaba zai iya ɗauke tsarkinsa koyaushe, kuma zai iya ɗauke rashin tsarkinsa koyaushe da ganin damarsa. Amma mace mai al'ada, komai santa ta zamanto mai tsarki, ba za ta yi ba har sai tsarkin ya zo mata. Kuma mai Mai janaba rashin tsarkinsa na 'yan awoyi ne ko ma mintuna, saɓanin mai al'ada ita zai iya ɗaukan ta kwanaki. To wanda yake kuma wannan zai sanya ta ta zama idan makaranciyar Alkur'ani ce, zai iya tasiri gare ta wajen mantuwa da wani abu da ta haddace na Alkur'ani. Sannan kuma zai sanya ta ta ɗauki lokaci mai tsawo ba ta karatun Alkur'ani ba tare da wani dalili da ya wajabta mata rashin karatun Alkur'anin ba, domin babu dalili da ya hana mace ta karatun Alkur'ani in tana al'ada sai hadisin Abdullahi bin Umar, kuma hadisi ne mai rauni: la yaqra'u al-ha'id wala al-junub shay'an min al-Qur'an. Mai haila da mai janaba ba sa karanta komai na Alkur'ani. Wannan hadisin hadisi ne da Abdullahi bin Umar ya ruwaito shi, yana cikin Sunan, amma hadisi ne mai rauni. Na daga cikin riwayar Ismail ibn Ayyash, dan mutumin Syria, daga riwayar malaman Hijaz, Musa ibn Ubaida, malaman Musa ibn Uqba kai. Su kuwa malaman shi kuwa wannan bawan Allah babban malami ne na hadisi, amma in ya ruwaito hadisi daga 'yan garinsu, malaman hadisi sai su riko da shi. Amma in ya ruwaito hadisi daga wanda ba 'yan garinsu ba, mutanen Hijaz, to saboda a halin tafiya kawai ya zo ɗan lokaci ƙanƙani, bai kiyaye hadisansu ba. To kuma ya kaɗaita da wannan sunnan, to shi yasa malaman hadisi ba su karɓi wannan hadisi daga gare shi ba. Shine kaɗai wanda za a iya dogara a hana mace mai al'ada karatun Alƙur'ani, amma babu wani athar, babu wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna. Bal Imam al-Bukhari da yake shi ma ra'ayinsa kenan, za mace mai haila za ta yi karatun Alƙur'ani. Imam al-Bukhari da kuma daga baya nan su Sheikh bin Baz duk sun kafa hujja da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Aisha, ki aikata dukkan abin da mai yin hajji, mai aikin hajji yake yi, sai dai kada ki dawafi da Allah da ɗaki. To da ya ce mata ta yi komai yayin da al'ada ta zo mata, ya nuna kan cewa duk wani abu da mai aikin hajji zai yi, wanda mai aikin hajji yakan yi karatun Alkur'ani. Saboda haka wannan shine ɗaya daga cikin madogaransu na kan cewa mai al'ada, mace mai al'ada za ta iya tilawar Alkur'ani. To sai dai riƙe Alkur'ani ga mai al'ada, to a nan abin nan ɗin yake. In a zuciya za ta karanta da hadda, wannan ƙaulan wahidan ba ta da wani iskali. Amma idan za ta karanta daga mushaf ne, to abin da yake mafi inganci, mace mara tsarki da namiji mara tsarki baya taɓa Alkur'ani sai yana da tsarki. Mun sha amsa wannan tambayar da madogara shine hadisin Amr ibn Hazm, Allah ya massa alqur'ana illa tahir, kada wani ya taba Alqur'ani sai mai tsarki. To saboda haka a nan fatawar da malamai suke mata shine ta ɗauki littafin tafsiri wanda yake yana da Alqur'ani a ciki, domin yawan idan tafsirin ya zamanto daidai da nassin Alqur'ani ko ma ya fi nassin Alqur'ani, to ya zamanto littafi, ba za a kira shi mushaf ba, littafin tafsiri za a kira shi, ko littafin Alkur'ani mai fassara, Alkur'ani mai fassara na Hausa ko na Turanci, sai ta rinka tilawar daga ciki. To waɗansu kuma ma sun ce sai ta sa safar hannu, ta ɗauki mushaf ɗin sai ta rinka buɗe takardar da safar hannu. Suna ganin taɓawa da safar hannu ba komai ba ne. To amma wannan a mazhabar Malik ba a yadda da wannan kaulin ba. Ga waya yanzu shikenan, fataha Allahu alaik. Ga waya, waya ba mushaf bace, sai ta ɗauki waya, electronic signal ce, ko ba mutum ba shi da tsarki zai iya ɗaukan waya. In ya ɗauki waya bai ɗauki Alkur'ani ba, sai ta shafawa, feji yana buɗewa, feji yana buɗewa, za ta iya karatun Alkur'ani. Wannan ƙaulin, wannan tambayar an daɗe ana yi min ita, kuma na ce saboda da fatawar da nake yi akan abin da ke mashurin mazhabar Malik, cewa mace ba ta karatun Alkur'ani sai dai mai koyarwa ko mai koya, wadda take jin gudun, tana gudun saboda koyarwa da take na Alkur'ani dole za ta buƙaci ta karantar, amma ta ɗauka ta yi tilawa ta ibada kamar yadda za ta rinka yin, ta yi sauka ta sake komawa ta yi sauka. A mashhurin mazhabar Malik shine ba za ta yi ba. Mai koyarwa ko ɗaliba wadda take za ta yi karatu na muraja'a za su yi karatun Alkur'ani. Wannan shine mashhurin mazhaba da shi kuma a wannan majalisai da dama a wannan masallacin da shi aka rinka fatawa da shi, na rinka fatawa da shi. To amma saboda duba da irin yawan maganar, yawan tambayar, da kuma kan cewa haja akwai buƙata Ta haƙiƙa yanzu kamar za a shiga cikin goman ƙarshe ɗin nan, mata da yawa za su zamanto suna cikin al'adarsu, ba sallah, ba azumi, ga su goman ƙarshe, za su shiga cikin damuwa, za su ji kamar ba sa wata ibada, kamar waɗansu arna arna za su rinka jin kansu. To tunda kuma babu wani nassi da ya hana su, kuma ga wannan kaga ga magana, kana da maganar Malik, kuma riwayar Ibn al-Qasim daga gare shi, ga riwaya a mazhabar Ahmad, ga tarjihin Ibn Taymiyyah, ga tarjihin Ibn al-Qayyim, ga tarjihin Ibn Baz, ga tarjihin Ibn al-Uthaymin daga cikin bajiman malaman wannan karni. Saboda haka a abin nan na bar mashhurin mazhabar Malik da tafi akan abin da yake riwaya ce a mazhabarsa na kan cewa mace mai al'ada za ta iya yin karatu ko ba na koyarwa ko na koya ba, na tilawa ma, domin ta rinka sauka tana samun wannan alkhairin na tilawar Alkur'ani, musamman yanzu za a shiga goman ƙarshe. A Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Sannan to kenan an samu sassauci, na ga ba zan amsa kowace ba kenan, lokacin ya tafi. Na'am, na'am, na'am. Wai hadisin innal mu'mina la yanjus, hadisi aya Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce innal mu'mina la yanjus, shine kuma ya ce la yamassal qur'ana illa tahir. Idan aka ce tahir a shari'a, zaka ɗauke shi ne a ma'anarsa ta shari'a. At-tahir tunda zance ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shari'a yake zance, za a ɗauki alhaƙiƙar shar'iyya. Alhaƙiƙar shar'iyya shine at-taharatu min al-hadath wa min al-hadath al-asghar wal hadath al-akbar. Abinda ake nufi kenan, tsarki daga al-hadath al-asghar da al-hadath al-akbar. Ba yana nufin kan cewar kawai wani ya taba Alqur'ani sai mumini ba, cewa abinda ake nufi kenan. A'a, Allah ya massa alqur'ana illa tahir, ay tahirun min at-tahir. A yanda aka sani a shari'a, aka ce at-tahir ana nufin tsarki daga kari ƙarami da kari babba shine. To sannan wannan ya ce, malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ji kan mahaifa, amin. Malam, dan Allah menene matsayin karɓar rancen kuɗi na mortgage bank? Yanzu haka rancen da na nema kuɗin sun kusa fitowa, amma hankali na bai kwanta ba. Sai wani yake ce min ai babu komai, wai ai kai ma sun ɗauke ka mai ba su shawara. To malam, in ya halatta a karɓa, zan iya yin kasuwa da kuɗin ko dai sai gina gida kawai? Allah ya ƙara basira, amin. A na farko dai disclaimer, ba su ɗauke ni mai ba da shawara ba. Bankin mortgage ba su ɗauke ni mai ba da shawara ba, amma dai na yi musu training ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba akan tsarin harkar bankin musulunci. Kuma alhamdulillahi kiran da aka yi ta musu kan cewar a fitar da tsarin yadda za a mallaki gida ta hanyar bankin jingina, shi bankin mortgage ɗin, ba ta hanyar ba da kuɗin ruwa ba, ta yadda shi yake faɗa a cikin tambayarsa, sun yadda har sun fitar da tsari yanzu. Don haka ma ina ya kamata ma a mutane su je su shiga a website ɗin yadda suka fitar da tsarin non-interest ɗin, yadda za ka mallaki gida a ba tare da ka karɓi kuɗi da za ka biya kuɗin ruwa ba. Sayar maka za su yi, ka saya da riba, ko su baka haya, a cikin hayar da suka baka kana biya a hankali haka mallaka, su samu ribar su. Tuntuni dama abin da ake ta gaya musu kenan, tsarin da kuke bi na ba da bashi da ruwa bai ya zamanto shine kaɗai hanyar da za ku samu kuɗin shiga ba. Za ku iya bin tsari wanda ya dace da shari'ar musulunci, ku samu kuɗin shiga irin yadda kuke samun na ruwa ɗin, amma kuma ba ku saba ma shari'ar musulunci ba, kun yi ma musulmi gata. To alhamdulillah sun yi ma musulmin ƙasar nan gata, sun amsa, Allah ya saka musu da alkhairi. A duk da yake kusan board ɗin duk lokacin su ya ƙare, sun sauka, tsohon shi managing director ɗin da kuma executive director ɗin duk sun yi, amma su suka yi wannan ƙoƙari, su suka yi wannan ƙoƙari, namijin ƙoƙari kuwa, kuma ba ƙaramin gata aka yi ma musulmi ba, domin an share ma mutane hawaye akan abin da yake daga cikin larura, mallakar gida. Ma'aikata da kowa kukan da yake yi kenan, likitoci da dama da sauran ma'aikata ƙanana da matsakaita, abin ya dame su cewa ba su da hanyar da za su mallaki gida, musamman masu zama a Abuja, ba su da hanyar da za su mallaki gida sai dai ta hanyar wannan bankin, kuma shi kuma yana ba da bashin banki ne da kuɗin ruwa. To ka tambayar da mai wannan tambayar yayi, ka karɓi wannan kuɗi Da kuɗin da ake sanya kuɗin ruwa da zummar kan cewa za ka karɓi kuɗin ruwa, a cewa dan ni ina cikin masu ba su shawara, wannan haramun ne, kuma ni ban ba da shawarar haka ba. Amma ka karɓi gidan bisa tsarin da suka fitar da shi yanzu, sabon tsari ne, bai fi wata ɗaya ba, bai fi wata ɗaya ba. Wannan ya dace da shari'a, kuma hanya ce da aka yi ma musulmi gata a wannan ƙasa. Allah ya saka musu da alkhairi, abinda suka yi na alheri duk da sun bar wajen, Allah ya sa wannan lada da alherin ya bi su har Allah Maɗaukakin sarki ya naɗe ƙasa. Domin haƙiƙa sun taimaka ma bayan Allah, saboda wanda duk yake neman biyan wannan larura, biyan buƙatar wannan buƙata ta ta larura, ya samu hanya da zai biya ta ba tare da ya shiga cikin saɓon Allah ba. Duk wanda ya san ya yayi man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya yaye ma musulmi bakin ciki da damuwa daga cikin bakin ciki da damuwar duniya, Allah zai yaye masa bakin ciki da damuwa na duniya da na lahira. Saboda haka yanda suka yaye ma musulmin ƙasar nan wannan bakin ciki da damuwa, su ma Allah ya yaye musu bakin ciki da damuwarsu ta duniya da ta lahira. Allah ya saka musu da alheri. Na'am. Eh. Ai na ce ba zai iya ba. Ai haramun ne. Shi da ma yake cewa ma ya karɓa ma ya je ya kasuwanci. Ai kaga ribar ce sosai yake so ya ci. Saura fansho, san fansho ai su ma sun yi fund 6. Sun yi fund 6. Masu fansho ma yanzu sun fitar da tsari, sun ba da dama kuɗin fansho ɗinka za ka iya zaɓar cewar a bama a PFA, wanda in ya karɓi kuɗin naka ba zai je ya sanya shi a cikin inda zai kawo riba ba, zai sanya shi a cikin wani kuɗi ne da aka shinge shi, aka yi masa shinge, aka ce masa fund 6, wanda ba za a yi amfani da kuɗin ba sai a cikin inda shari'a ta yadda. To sai dai ba a da hanyoyi da za a iya fitar da kuɗin, da za a iya sanya wannan kuɗin a yanzu, saboda hanyoyin ba su yi yawa ba. Don haka dole sai dai wani abu ya ɗan shigo wanda yake ba lallai ya zamanto 100% halattaccen riba da ake samu ba. Wani abu na gurgubin a kuɗin ruwa ɗin zai iya shigowa ciki kafin a gama tsarkakewa, amma an ɗauki hanyar. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Amin. Bismillah ar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Na'am, wannan sura suratul Ankabut haka aka ambace ta, haka aka ruwai, haka wato aka santa tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ikrima maulan Abdullahi ibn Abbas, tabi'i ne ba sahabi ba, ya ruwaito cewa mushrikai sun kasance idan suka ji an ambaci suna, an ambaci sura da sunan Al-Baqara ko da suratul Ankabut, sai su rinka yin izgili da wannan ambato, da wannan suna da aka yi musu. Ai wato ta yaya za a jingina sunan sura da sunan dabbobi? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da inna kafainakal mustahzi'in, mun isar maka ga waɗanda suke maka izgili. Al'ankabut ma'anarsa gizo-gizo, gizo-gizo dai da kuka sani. An ambace ta suratul Ankabut saboda ambaton gizo-gizo ya zo a cikin surar. Matsalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaitul Ankabut.
A nan aka ambace ta, saboda haka aka sanya ma sunan su, aka sanya ma surar da surar Ankabut. Tunda shi Ikrima da ya faɗi wannan yayi ishara ga abin da wato ya samu sahabbai suna kiran surar da ita, har ma yana cewa mushrikai yayin da ake saukar da Alkur'ani gashi yadda suke faɗa dangane da surar. Wannan surar Makkiya ce a kusan bittifak, tana daga cikin ƙarshen surorin da aka saukar a Makka. An ce a jerin gwanon surori ita ce sura ta 85 wajen sauka. An saukar da ita bayan Suratul Rum, kafin Suratul Mutaffifin, domin Suratul Mutaffifin an ce ita ce sura ta ƙarshe da aka saukar a Makka. To wannan surar abin da ta ƙunsa shine bayanin wato cewar imani yana da wato yana da wajibai, yana da abin da yake biyo baya. Idan kai imani sai an maka jarabawa, sannan imanin zai tabbata. Cewa ba kawai faɗa ba ce imani ka faɗa da bakinka, dole sai an yi maka jarabawa domin ya samu tabbata. To sannan kuma kamar yadda dukkan sura da ta fara da alhuruful muqatta'a, alif lam mim, ita ma wannan surar ta fara da haka, wanda daga cikin abin da surorin da suka fara da waɗannan harufai suke tabbatarwa, daga cikin manufofin da suke tabbatarwa shine nuna cewa Alkur'ani mu'jiza ne, wato ya fi ƙarfin a zo da kamarsa, ya fi ƙarfin a kwaikwaye shi, gagara koyo ne, wato mu'jizar Alkur'ani. Musamman kuma wannan surar ta zo ta tabbatar da wannan, ta nuna cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana karanta wani littafi gabanin Alkur'ani ba. Ta tabbatar da ummiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da ya kasance ya iya rubutu da karatu, ya ce idan lartabal mubtil wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Irin wannan kirari ake ma Alkur'ani da kuma tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da kuma abin da surar ta kunsa na labarukan annabawa, Annabi Nuh da Annabi Ibrahim da Annabi Lut da Annabi Shu'aib, da kuma abin da ya samu mutane da abin da ya samu mutanen Annabi Shu'aib da Adawa da Samudawa da Qaruna da Fir'auna da Hamana, da kuma yanda Allah maɗaukakin sarki sunnarsa ta kasance tare da wanda suke ƙaryata annabawa, domin wannan ya zamanto wa'azi ga waɗanda ake karanta musu Alkur'ani, ga waɗanda wato saƙon Alkur'ani ya zo musu na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har Allah ya naɗe ƙasa. Fa kullu Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi fa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Aka jeranta su, wato sunna, bayanin sunnar Allah tare da waɗanda suke karyata annabawa. Da kuma a cikin wannan sura akwai tabbatar da muminai akan imani, cewa kada takura ta raba su da addini. In an takura musu a wani ɓangare na ƙasa, to fa inna ardi wasi'a, kamar yadda Allah ta'ala ya ce qul ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budu. Kace ya ku bayina wanda kuke imani, ƙasa ta mai yalwa ce, ku bauta, to dan haka ku bauta min ni kadai. Kuma idan wato barin inda kake domin ka tsare ka gudu da imaninka, ka tsira da imaninka, ya sa ka kana jin tsoron arziki, to Allah ya ce wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Da yawa ya ce da yawa tili dabba wadda take ba ita ce take kula da arzikinta ba, Allah ne yake isa, Allah ne yake azurta ta, kuma shi ne yake azurta ku. To dan a ƙara ma muminai aminci da Allah cewa kada tsoron rashi, tsoron rashin arziki, toshewar hanyar arziki, kada ta sanya mutum ya cinikin imaninsa, ya sayar da imaninsa don samun arzikin duniya. Kada mutum ya haka, domin ƙasar Allah mai yalwa ce, kuma arziki a hannun Allah yake. A ciki wannan surar ake faɗan haka, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu inna Allaha bi kulli shay'in alim. To wannan su ne wato abubuwa da surar ta kunsa waɗanda suke ƙara tabbatarwa. To sai kuma muhimmi daga ciki shine wato ƙoƙarin da mutum yake yi, ƙoƙarin da mutum yake yi domin Allah, Wanda wannan ya haɗa haƙuri da mutum zai saboda Allah, ya jure wahala, ya jure tsangwama, ya jure jarabce-jarabce da za su zo masa domin ya saboda Allah. To surar ta faɗa, ta buɗe da wannan daga cikin abin da ta buɗe da shi. Duk wanda ya wannan ƙoƙari yana yi ne don kansa. Kuma Allah ya ƙare da wanda ya yi wannan, ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda duk suka yi ƙoƙari, suka tsananta ma kansu wajen ƙoƙari saboda mu, in ji Allah, to za mu shiryar da su hanyoyinmu. To haga wannan ya nuna cewar abin da daga cikin abin da surar ta kunsa kenan, nuna muhimmancin mujahada, yaƙi da rai domin bin Allah, domin neman yardar Allah. Kuma a cikin kissar annabawa da aka kawo, janibin muminai abin da da yake nunawa kenan, irin ƙoƙarin da annabawa suka yi. Annabi Nuhu ya yi shekara 50,000 a cikin da'awa zuwa ga Allah. Annabi Ibrahim ya jure ma ƙiyayyar iyaye, ƙiyayyar mahaifi da ƙiyayyar mutane, cewa za a jefa shi cikin wuta, amma wannan bai hana shi ba. Annabi Lut shi ma haka ya jure ma wato tsangwama ta mutanensa da keta mutuncinsa da keta alfarmarsa da ganin kan cewa ba shi da rauni, amma ya daure har ɗaukin Allah ya zo masa. To duk wannan yana nuna, yana suna daga cikin abubuwan da wannan sura mai albarka ta kunsa. Allah ta'ala ya ce alif lam mim. Allah shine ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa. Kamar tana daga cikin jerin gwanan haruffan da suka zo a cikin Alkur'ani. An yi alif lam mim din guda biyu na Bakara da Ali Imran. To yanzu kuma za a zo a buɗe waɗanda suka zo guda huɗu a jere, dan alif lam mim guda shida ne a Alkur'ani. Ga na Bakara da na Ali Imran, sai yanzu na Ankabut, sai na Rum za ta zo, sai kuma na Luqman, sai na Sajida, guda shida kenan. To wannan tana ɗaya daga ciki. Allah ne ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa, amma suna nuni ya zuwa ga mu'jizar Alkur'ani. Kuma duk inda aka ambaci waɗannan harufa, a galibi za ka ga abin da zai biyo baya ambaton wato abin da ya danganci Alkur'ani ne. Illa a wannan surar da kaf haya ayin sad da suratul Rum, sai ba a faɗi abin da yake dangane da Alkur'ani ba. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitab. Alif lam mim sad kitabun unzila ilayka. Alif lam mim ra tilka ayatul kitab. Alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka. Duk da haka za ka ga ana ambaton littafin. To amma a nan da aka ce alif lam mim, sai aka ce ahasiban nas. A Rum aka ce alif lam mim ghulibatir rum. Aka ce kaf ha ya ayyin sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. To dan a nuna cewar galibi ne, amma a waɗannan surorin su ma idan ka bi sai ka samu mu'jizar Alkur'ani, kamar yadda yake a cikin wannan muka ambata: wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Saboda haka dai ya ƙunshi wato tanwihi, ɗaukakawa da sha'anin Alkur'ani da kambama sha'aninsa. To Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku, shin mutane suna zato za a ƙyale su ne, an ya ƙulu amanna, saboda sun ce mun yi imani, wahum la yuftanun, alhali ba za a jarabce su ba, wato ba za a yi musu jarabawa ba, wanda da shi ne imaninsu zai tabbata, da shi ne imaninsu zai bayyana. Wannan wato istifhami ne da ma'anar inkari, wato kada mutane su yi tsammani dan sun ce sun yi imani Allah zai ƙyale su ba tare da ya jarraba su ba. Wato Allah sai ya yi jarrabawa. Jarrabawa ta muminai sunnar Allah ce. Ya zo a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddu nasi bala'an al-anbiya, mutanen da suka fi kowa tsananin bala'i, bala'i na jarrabawa, su ne annabawa. Thumma salihun, sannan salihan bayi. Thumma al-amthalu fal amsal, sannan wanda yake kowa daidai gwargwado. Yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, ana yin mutum jarabawa a gwargwadon addininsa. Fa in kana fi dinihi salaba, in akwai ƙarfi da tsanani, in akwai tsanani da ƙarfi a cikin addininsa, zida lahu fil bala, sai a ƙara masa a cikin bala'i. Wa in kana fi dinihi Khiffa, idan kuma akwai sauƙi a cikin addininsa, khuffifa lahu fil bala, sai a tausasa masa a cikin bala'i, har sai mutum ya zamanto saboda jarabawar da Allah yake masa yana tafiya a bayan ƙasa laisa alaihi dhanb, babu wani zunubi gare shi, duk an tsarkake shi. Saboda dukkan jarabawa da Allah ya maka, ko kaya ce ka soke, ko kaya ce ka taka, ko kaya ce ka taka, komai kankanta, ba abin da yake samun mumini min nasabin wala wasab, na wahala ko wani tsangwama, hatta a shauka yushakiha, har kaya wadda zai taka ta, face wannan ya zamanto Allah ya kankare masa zunubi da shi. Dukkan jarabawa da ta zo ma muminai tsarkakewa ne a gare shi. Saboda haka wannan sura ta buɗe a ayar farko da inkarin mutum ya ɗauka kan cewa dan yayi imani Allah zai ƙyale shi ba tare da jarabawa ba. Allah Maɗaukakin sarki sai ya jaraba shi, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Bara'a: am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum walam yattakhidhu min dunillahi walal mu'minina wala na'am walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija. Am hasibtum an tutraku, kuna tsammanin za a ƙyale ku ne alhali Allah bai bayyana waɗanda yake wato am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, alhali Allah bai bayyana wanda suke jihadi daga cikin ku ba, walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija, ko ba su riki waɗanda ba Allah ba da manzansa da kuma muminai da wata ɓoyayyar soyayya wadda za ta shigar da su, za ta zama waɗannan 'yan cikin gida ne ba muminai ba. Wato sai Allah ya jaraba ya bayyana wannan. Saboda haka wannan don mutum ya sani cewa in yayi imani to yayi shirin wato ibtila'i, domin Allah zai jarabta shi. Amma wannan ba kuma cewa ka je ka nemi jarabawar ba ne. Kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu roƙi Allah al'afiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abbas, ya ce mafi kyan abin da ka roƙi Allah da shi shine ka roƙi Allah al'afiya, wato aminci daga bala'i. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannaw liqa al'adu wa sallallahu al'afiya, kada ku rinka burin haɗuwa da abokan gaba dan a kafsa, ku roƙi Allah al'afiya. Allah baya son wannan. Allah ya ce walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Ai da ku ne kuke burin mutuwa kafin ku haɗu da ita, to yanzu gashi kun ga mutuwar, alhali kuma gashi kunan kuna saurarawa. Haka Allah ya ce masahabbai lokacin yaƙin Uhud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Anas a cikin Sahih Muslim, ya je ya ziyarci wani daga cikin sahabbansa ba shi da lafiya, ya ƙare ya ƙare, ya zamanto kamar ɗan shila saboda rama. Ya ce me ya same ka miskini, baka addu'a ne, baka roƙon Allah al'afiya, baka addu'a? Ya ce ya Rasulullah, ina addu'a, amma abin da nake cewa shine Allah, azabar da za ka yi min a duniya, a lahira, ka yi min ita a nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai haka la tu, sai ce subhanallah la tutiquhu, yayi tasbihi, ya ce ba za ka iya ba. Wa zai iya ma Allah? Wa zai iya da Allah? Wala yusiqu wathaqahu ahad, ba mai danka irin dankar Allah. Saboda haka ka roki Allah afiya. To me zai maka? Me zai da azabar taka? Ma yafalu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi da azabar taku in kuka gode ma Allah kuka yi imani? Azaba ba halittarsa bace, sai ya ki halittarta. Saboda haka ka roki Allah al'afiya, Allah kai mun aminci, kakka jaraba ni. Wai ba za ka nuna ma Allah kan cewa kai kai ne ba, za ka dage a kawo jarabawar kai, wane kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tutiquhu, ba za ka iya ba. Saboda haka ya ce salillah al'afiya, ka roki Allah al'afiya. A riwayar Muslim ya ce qul rabbana ati allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kace Allah ka bani kyakkyawa a duniya, ka bani kyakkyawa a lahira, kuma ka tsayar da ni daga azabar wuta. Ba shikenan ba? Ba ai maka jarabawar ba. Abinda ake samu din in an yi jarabawar ya baka ba tare da jarabawar ba, ya baka kyakkyawa a duniya, aminci ba jarabawa, kuma a lahira ma ya baka kyakkyawa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. To amma wannan dan kasancewa sunnar Allah ne za ta iya zuwa. Allah zai iya jaraba, wato Allah sunnarsa ne ya jarabci bayi. To in ma zai yi jarabawar sai ya zo da jarabawar mai sauƙi. Ai kamar hisabi ne, kamar hisabi ne a lahira ko Allah ya ce zai yi hisabi, amma akwai wanda za a yi musu hisaban yasira, sai a ɗauki littafin a buɗa nan, a ɗan buɗe can, sai Allah ya kusanto da shi ya ce ranar kaza da kaza ka aikata kaza ko? Ce ya Allah na yi. Ce ne maka sutura a duniya ba wanda ya sani ko ban maka ba? Ya ce kai mun sutura. Ya ce to je kana yafe maka. Hisaban yasira, an yi hisabin amma an yi maka sauƙi. Yasa daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allah kai min hisabi, hisabi mai sauƙi. To saboda haka duk da Allah zai yi jarabawar, to amma akwai luɗufi. To mu luɗufin muke roƙa. Shi yasa kuma cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana safe da yamma, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi ad-din wa fi ad-din wad dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Tana cikin addu'o'in Hisnul Muslim, duk wanda bai iya ba ya je ya haddace safa da yamma. Hadisin Ibn Umar yana cikin sahihain. Mutum a dawwama a ciki sai ka ga lafiya lafiya. To sannan Allah ta'ala ya ce walaqad fatanna alladhina min qablihim, wallahi haƙiƙa mun jarabci waɗanda suke gabaninsu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, dan haka Allah ya bayyana waɗanda suka yi gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah ya bayyana ya nuna waɗanda suke su ne maƙaryata, masu yin ƙarya. Wato wannan sunnar Allah ce, waɗanda suke gabanin Allah ya jarabta su. Daga jarabawar, maƙasudin jarabawar shine Allah ya bayyana masu gaskiya. Nan an zo da fala ya'lamanna Allah, Allah yana sani. To sanin wato sanin Allah azali ne. Allah ya san masu gaskiya tun kafin ma ya halicce su. To amma sanin Allah akwai ta'alluƙinsa, ratayuwarsa da abin da zai faru, wanda baya bayyana sai abin ya faru, ba wai dan Allah bai sani ba ne. To yayin da ya bayyana sai ya zamanto kamar lokacin ne Allah ya sani, a lokacin ne Allah ya bayyana wa mutane. Shi yasa ake fassara shi da cewa Allah yana bayyana masu gaskiya, dan kar a nuna cewa kamar sanin Allah faruwa yake yi. Ba za a ce Allah yana sanin masu gaskiya ba, duk da shi ne zahirin lafazi, amma sanin Allah ba fararre ba ne, Allah ya riga ya sani. To waɗansu suna ƙayyadewa suna cewa Allah yana sani, sani na bayyanawa, sani na bayyana ma, wato sani na bayyanarwa, ba wai sani na ainihin ta'alluƙinsa da zatinsa ba, tunda Allah ya riga ya sani. Wato idan Allah ya jarabawa, to da jarabawar sai wanda yake mai gaskiya sai ya bayyana, ya fito fili, wato Allah ya bayyana shi, ya zamanto a ranar alkiyama zai ce to ai Allah ka jarabta ni, ka ga ka san cewa ni mai gaskiya ne. To domin Allah ba zai hukunci akan cewa shi mai gaskiya ba ne da iliminsa da ya riga ya sani tun fil azal, da ilimin Allah wanda yake tun fil azal ya sani, ya san masu gaskiya. To amma ba da wannan Allah zai yi hukunci ba, da shi Allah zai masa hisabi ba. Allah zai ma mutum hisabi ne da hukunci da abin da Allah ya zo ya bayyana, abin da ya zo ya bayyana, ya bayyana na gaskiyarsa yayin da ya gaskiyar tasa ta bayyana. To maksudin, to Allah ya yi jarabawa, waɗanda suka yi gaskiya suka bayyana, maƙaryata ma kuma suka bayyana. To sannan Allah ya ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, ko kuwa to ku bari waɗanda suke aikata munanan ayyuka, shin suna tsammanin cewa za su tsere mana? In ji Allah. Sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa ya mugusta. Wato suwaye waɗanda suke aikata munanan ayyuka? Waɗanda suke aikata munanan ayyuka ta hanyar azabtar da muminai, tunda Allah yana jarrabar muminai ta hanyar maƙiyansu, ya sallada maƙiya a kansu su rinka azabtar da su, kamar yadda ya faru ga Ammar ibn Yasir da shi da iyayensa, da ubansa Yasir da uwarsa Sumayya. Haka aka suka mushrikai suka rinka kama su suna azabtar da su, har Sumayya, Abu Jahal ya ɗauki mashi ya cake ta a al'aurata, ita ce farkon wanda ta yi shahada. Haka shi ma Yasir uban Ammar, haka shi ma suka kashe shi. Shi Ammar da suka kama shi suka ce sai ya faɗi kalmar zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa, suka sake shi. Ya je hankalinsa a tashe yana kuka, ya je gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kaji zuciyarka? Yace ina nutsa da imani ya Rasulullah. Yace in sun sake kama ka, ka faɗa. To haka aka rinƙa musu azaba. To waɗanda suke aikata mummuna su ne masu azabtar da mumini. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. To masu fitinar muminai da muminai maza da muminai mata suna tsammanin ko ka su suna tsammanin za su tsere mana ne, su ba za a yi musu jarabawar ba. A'a, abinda suke hukunta ya mugusta, su ma sai an musu jarabawa. Duk hatta kafiri sai Allah ya jarabce shi. Ko kafiri baya ciwon kai, ko kafiri baya kansa, ko kafiri baya talauci, ko kafiri baya hadari, ko kafiri gobara ba ta kama gidansa, ko kafiri gobara ba ta kama kantinsa, ko baya faɗuwa a cikin kasuwanci, ko kwantenarsa kastam ba sa kamawa. Duk dai irin jarabawar da ake ma muminai, suna tsammanin su ba za a yi musu ba ne. Shine ma'ana an yasbiquna, za su tsere mana, wato su gagare mu. To a shine Allah ya ce abin da suke hukuntawa na wannan da suke tsammanin kan cewa sun sha, wannan ya mugusta. Domin kuma a cikin zatansu suna ganin muminai da jarabawa take faɗuwa a kansu, ai ba su yadda da iyayen gijinsu ba. Iyayen gijin su mushrikai sun ce suna da nasu ubangijin. To ubangijinsu ya hana su a yi musu azaba, bai hana a yi musu azaba ba. Saboda haka ya nuna kan cewar ubangijin nasu, wato in an kira shi, kiran da suke masa bai amsa musu ba. To su nasu ubangijin, iyayen gijin nasu na ƙarya, sun hana irin abin da yake samun muminai na jarabawa su ya same su. To shi yasa sai Allah ya ce sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa ya mugusta, domin dalilin da suke so su yi amfani da shi su kawo rauni ga itikadin musulmi, shi ma zai koma kansu. Alqawlu bil mujib, shi ma yana kansu. To sannan sai Allah ya ce man kana yarju liqa Allah, wanda duk ya kasance yana ƙaunar haɗuwa da Allah, fa inna ajalallahi la'at. To fa lalle ajalin Allah mai zuwa ne, yana nan tafi. Wa huwa as-sami'ul alim, kuma shi Allah shine mai ji masani. To bambanci tsakanin waɗanda ake muminai da ake musu jarabawa da masu aikata da waɗanda kuma suke tsangwama ga muminai ɗin, suke azabtar da muminai, da kuma waɗanda ba su yarda da Allah ba suke aikata ayyuka miyagu na kafirci da saɓo, bambancin su shine cewar su muminai suna ƙaunar haɗuwa da Allah. Saboda haka in suka yi haƙuri, haƙurinsu haƙuri ne na ilimi, na sun san cewar gobe za ta yi kyau, na in sun haɗu da Allah za su samu sakamako. Yanzu wanda ya jure ma tsanani saboda yana ƙaunar wani abu, za ka haɗa shi da wanda shi baya ƙaunar komai? In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Idan ku kuna jin raɗaɗi, Allah yake ce ma muminai, in takunu ta'lamuna, in kun kasance kuna jin raɗaɗin yaƙi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma raɗaɗi suke ji kamar yadda kuke jin raɗaɗi. Sai ce wa tarjuna min Allah ma la yarjun, amma ku kuna ƙaunar abu daga Allah da su ba sa ƙaunarsa. To shine man kana yarju liqa Allah, wanda duk yake ƙaunar haɗuwa da Allah, to ajalin Allah na nan tafi, ita ce mutuwa. Ba wanda wato mutuwa za ta zamanto masa a bar wato a bar hangen ƙauna in ba mumini ba. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi sahih, duk wanda yake ƙaunar haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu. Wanda kuma yake kin haɗuwa da Allah, Allah zai ki haɗuwa da shi. Sai Aisha ta ce, ya Rasulullah, dukkan mu ba ma son mutuwa, to ai zai so haɗuwa da Allah? Sai ya ce a'a, ba haka ake nufi ba. Mumini idan mutuwa ta zo masa, sai ya rinka duba abin da Allah ya masa alkawari, sai ya ƙaunar haɗuwa da Allah, sai Allah ma ya ƙaunar haɗuwa da shi. Shi yasa zaka ga mumini idan ya zo mutuwa, mala'iku da za su zo da marhabin za su zo masa da kyawawan kama, kamar yadda aka ruwaito Umar ibn Abdul Aziz yana cewa na ga waɗansu mutane masu kyakkyawar kama, sai aka gan shi yana ta murmushi.
Yana ta murmushi, ashe mala'ikun ne suka zo. Allah ya kaddara masa hayye magana bayan ya gansu. To wanda duk ya so haɗuwa da Allah, in ya tuna wannan, shi yasa lokacin da mutum yake alamun saukan mutuwa, ai ta tunatar da shi rahamar Allah, kamar yadda aka a Amr bin al-As aka yi ta tunatar da shi jihadinsa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yanda da haƙurin da ya da sahibtansa da ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya yi ƙauna. Kamar Abu Zur'atar Razi, lokacin da mutuwa ta zo masa, almajiransa sai suka zo za su karanta masa hadisin man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda zancensa na ƙarshe ya zamanto la ilaha illallah zai shiga aljanna. Kowa in ya ɗauko isnadin sai kuka ya kasa cikawa, yana jin su sai kawai ya karɓi isnadin ya faɗa har zuwa ƙarshe, ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ƙarshen maganarsa ta zamanto la ilaha illallah zai shiga aljanna. Shikenan sai ya cika kan haka. To shi yasa wanda suke jinya, in suna jinya, su rinka kwadaitar da mutum rahamar Allah a lokacin, sai ya ƙaunar cewa in ma tafiyar ce ta zo, ana ƙauna. Kamar yadda Bilal ibn Rabah, yayin da mutuwa ta zo masa, yake waƙa yana cewa gadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba, gobe zan haɗu da masoya Muhammadu da rundunarsa sallallahu alaihi wasallam. Haka yake cewa gadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba. To shine duk wanda yake ƙaunar haɗuwa da wanda duk yake ƙaunar saduwa da Allah, to ajalin Allah yana nan tafi. To kaga sai ya sanya masa shauƙi. Babu abu da mutum wato zai maka maganin damuwar duniya ɗin nan a ce kana hangen cewa gobe za ta yi kyau. Ba wanda yake hangen cewa gaba za ta yi kyau sai mumini. Ya san in ya zauna lafiya da Allah, Allah zai zauna lafiya da shi, kuma zai samu alheri wajen Allah. Na'am, sai Allah ya ce
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi, wanda duk yayi jihadi, abin ma'anar jihadi wato ƙoƙari domin taimakon addinin Allah, wanda zai iya kokoluwarsa shine mutum ya ɗauki kan sakali ya jihadi na yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah. Amma yana daga cikin jihadi, manzon kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi jihadi da kafirai da harsunanku da dukiyoyinku da kawukanku. To da harshe shine ka yi jihadi na da'awa, na kira da bayyana hujja. To duk ƙoƙarin da mutum ya yi, Allah ya ce fa inna ma yujahidu li nafsi, to yana yin wannan jihadin ne domin kansa. Wato amfanin wannan ƙoƙari da ya yi domin taimakon addini dan kansa ne. Inna Allah laghaniyun 'anil alamin, haƙiƙa Allah mawadaci ne gabarin talikai gabaki ɗayansu, wato ba shi da buƙata ya zuwa ga ɗa'arsu. Allah ba shi da buƙata ya zuwa ga ɗa'ar mai ɗa'a, komai yawan ɗa'arsa, wato ko kaɗan ko mai yawa ba za ta amfane shi ba. To sannan ya ce wallazina amanu wa amilu salihat, waɗanda kuma suka aikata, waɗanda kuma suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, wallahi za mu kankare musu, za mu rufe musu miyagun ayyukansu. At-takfir ma'anarsa at-taghtiya, za mu rufe, bi ma'ana miyagun ayyukan za su zamanto kamar ba su bai yi su ba, ba zai gani ba a cikin takardun ranar alkiyama. Kuma rufe su, tasirin su ba zai zo ya same shi ba, saboda miyagun ayyuka suna da tasiri akan halittar mutum, akan lafiyar jikinsa, akan kamarsa, akan arzikinsa, akan mu'amalarsa, akan waɗanda yake hulɗa tare da su. Miyagun ayyuka duk suna da wannan tasirin. To in Allah ya kankare ma wanda ya aiki, ya yi imani, ya aiki nagari, To sai Allah ya kankare masa miyagun ayyukan ko da bai tuba ba. Wannan yana nuna kan cewa kyawawan ayyuka, ko mutum bai tuba ba, suna kankare masa miyagun ayyukansa. Kamar wanda ya azumi imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya salatu tarawih imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya hajji hajjul mabrur, zai zamanto ya dawo daga zunubansa kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Albarkar kyawawan ayyuka. Wala najziyannahum, kuma ma banda haka za mu yi musu sakamako, ahsanal ladhi kanu ya'malun, za mu sakanta musu da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Wato a cikin ayyukan sai Allah ya duba yayin da kai in sallah ce, Allah zai baka sakamako, sai ya duba wace sallah ce ka fi hushu'i, wace sallah ce ka fi hada cika farillai da dukkan sunnoni, sai duk sauran sallolin naka sai a ce da wannan za a baka. Ka ji karimci irin na Allah. Idan sadaka ce za a baka sakamako, sai a ga wadda yana rubanyawa daga 10 zuwa 700 zuwa sama da haka, sai a duba wani riɓi ne aka yi wanda ya fi kowanne, to duk sauran sadakar ma sai a baka wannan. Shine wala najziyannahum ahsanal ladhi kanu ya'malu, mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa, da shi za a yi musu sakamako. Ka gani, abin da baka yi ba sai a baka. To shine karimcin Allah. Amma gawa walladina amanu wa amilus salihat, wanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka. Sai mutum yayi istiqama akan kyawawan ayyuka, ba ka rinka shige da fice ba. Yau ka dan kana shawagi, a kai istiqama, ka tsaya kyam. Allah ka ba mu istiqama. To sannan Allah ya ce, ko mu tsaya nan? To an rama ya ce mu tsaya. Ce mu tsaya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Jama'a, kamar yadda sanarwa ta gabata jiya, yau za mu shiga goman ƙarshe insha Allah. Kuma kamar yadda muke a wannan masallaci, za mu raba sallar dare ɗin biyu. Za mu yi tarawih kamar lokacin da aka saba, amma ba za mu yi shafa'i da wuturi ba. Kuma za mu rinka izifi 3 domin mu yi sauka ran daren 27 insha Allah. Kuma za mu rinka tahajjud, za a fara ƙarfe 12:30 insha Allah, yanda zai zamanto an idar, mutane su koma su samu su yi sahur bi idnillah. Wannan daren da za mu fuskanta shine daren 21, shine daren farko daga cikin dararen goman ƙarshe, wanda kuma ake ƙauna zai iya zamantowa daren Lailatul Qadr, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu neme shi, mu neme wannan dare a cikin dararen goman ƙarshe mara suna farawa da wannan dare. To ga wannan dare ya haɗa daren 21, ya haɗa daren Juma'a. Saboda haka kar a yi sake, a yi daidai gwargwado. Duk da sallah kuma da za a yi, kar a manta shi daren Juma'a yana da ibada da aka keɓance shi da shi, shine yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawan salatin mu watakila sai ya buɗe mana hanyar samun wato a dacewa da yin ayyukan ibada ɗin da suka dace a cikin wannan dare. Don haka a yawaita, kar a takaita, kar a gajiya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ayyamun ma'duda, ranaku ne waɗanda suke ƙididdigaggu. Mutum ya yi sadaukar da kai a cikin waɗannan ranaku, la'alla sai mutum zai samu alherin da zai miƙe da shi har abada. Allah ya rubuta masa arziki da ba zai taɓa taɓewa ba har abada. Ya zamanto ya samu shirya, ya samu istiƙama, mutum ya samu wanda yake an samu mutum. Shine la'alla wannan shine zai zamanto wannan kwanakin su ne mutum zai samu wannan muwafaka ɗin. Sai mu bakin ƙoƙarinmu. Kuma alhamdulillahi gashi muna shirin shiga. Allah maɗaukakin sarki ya sa wani bawan Allah ya kawo mana AC a air condition, masallacinmu ya yi sanyi. Kafin shi, ɗaya daga cikin bayan Allah masu halartar wannan majalisi ya kawo a gefen liman, liman liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wanda suke dab da liman suna samun sanyi. To yanzu alhamdulillah duk mutanen masallaci za a rinka samun sanyi albarkar wannan ƙoƙari da waɗannan bayan Allah suka yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda suka sanyaya mana masallacinmu, Allah ya sanyaya musu kaburburansu. Allah ya sanya shi sanadiyar sanyin kabari gare su da iyayensu da zuriyarsu da iyalansu. Allah ya karɓa daga gare su. Kuma dai yan masu hannu da shuni a wannan wata, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi bakin ƙoƙarinsu a masallatai da dama wajen ciyarwa, da muke fata sanadiyar wannan rahama da suka nuna ga bayan Allah, Allah ya saukan mana da rahama a cikin al'umma, kamar yadda ya alkawari kan cewa in an ji kan waɗanda suke bayan ƙasa, Allah da yake saman al'arshi zai ji kan mu. Muna roƙon Allah ka ji kanmu albarkar wannan jin kai na bayinka da suka yi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.